In mutum kana saulara wannan tattaunawan ga, duk inda kake duniya, in kana adalci, tun farko maganan Sheikh Musa Asadus Sunnah, in kana aunawa abin da yake fada, za ka gan kaman ya kawo ayoyi, ya kawo wato tarihi na zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya saya kai, ya ce in akwai wanda yake da ja, ya zo ya ja da wannan ababen. To duk wanda ya shigo kuma, she mai shi kuma ya zo sha mishi tambaya, shin ka yarda kamar wanda aka yi sulhu da su zamanin manzo Allah da ya sulhu da su yan ta'adda ne? She mai shi ya ce eh. Tun jiya Sheikh Asadus Sunnah ya soma wannan tambaya, ina sa kunni ina ji, ban ji wanda ya ce a'a, ba ta yan ta'adda ba ne, duka wayan yan ta'adda ne, duka wayan ta'adda ne, haka nake ta ji. To gadaman gada ake yi tun last week har yau, gadama ne da wasu suka ce ba a sulhu da yan ta'adda. In mutum za ka yi adalci, ka yi research wannan gadama, ka san wanga shi ke sakin gadama. To in dai an dawo an ce wai ana yin da sulhu da yan ta'adda, ina gan kamar wannan case in ga kaman wato Sheikh Asadus Sunnah ya defend kanshi a wannan ɓangare ke, ya nuna kaman abin da ya fada tun farko kamar ana sulhu da su ko da yan ta'adda ne. Kuma ga shi yanzu wanda suka kira duka ba wanda ya ja. To malamin da kake da ja, ƙofa na buɗe, amma in dai ba ja, ina gan kamar she kamar yadda wani bawan Allah ya gaya muna, wasu a move conversation kan wani abu daban, amma kan wannan ɓangaren ga wai an gama. Yanzu in za a yi batun wani wato terms ne kamata use yadda za a shirya sulhu na wani abu ne daban. Shi yasa Sheikh Musa Asadus Sunnah, muna godiya da ka zo ka amsa tambayoyi da dama. Kamar yadda yake kun sani, ya tolerate, ya yi haƙuri, ya amsa tambayoyi. Wani na nan ma in ya zo, in zai gajiyar da shi ma yana samun haƙuri saya ya amsa wannan questions da. Wannan shine wato abin da yake yana burge mutane. Don wasu na nan da su yi magana sai su ɓoye, ba su avail kansu su zo su yi amsa tambayoyi. Da wannan kuma matsala ne, matsala ne, domin mutum kana magana ka magana sai ka ɓoye, ba ka zuwa kai kuma a maka yi wanga tambayoyin nan, ba adalci ba nan. Wanda kaga yana avail ya amsa tambayoyin nan, to me shi ya trust, ya yarda da kanshi kan abin da yake yi kenan. Shi yasa waɗanda kuma da yake su kuma sun yarda da kansu, su yi ƙoƙari su avail themselves, ya so al'umma su tai musu tambayoyi, in suna da wani tunani game da su ne, she a canja musu da hujja. Kamar yadda wasu ke kira suka ce wai tun farkon gaskiya ba su tare da Sheikh Asadus Sunnah wannan maganan shi kamar a yi sulhu, amma wai da suka samu haƙuri suke jin yadda yake amsa tambayoyi da yadda yake bayanat da hujjojinsa, wai sun dawo sun yadda kamar karara ana yin sulhu da yan ta'adda. Ashe inda bai zo yana buɗe yana amsa tambayoyi ba, da kila wasu sun saura ba su fahimtar shi, ba su fahimtar shi. Allah saka da alkhairi, Sheikh Asadus Sunnah, ai muna magana na
Mustapha, akwai kalmomi guda biyu da nake so in cike da su.
Okay, go ahead.
Kalma ta farko, cikin abin da yake damun mutane da yawa daga ciki, cewa idan an zo an yi sulhu, to ya za a yi da ɓannar da aka yi a baya? Annabi fa da ya sulhu da mutanen nan a Hudaybiya, sun yi ɓanna a baya, amma bai ce abin da ya wuce a baya ba sai an dawo da shi. So, sannan a shugabanni idan suka yi sulhu a madadin al'ummarsu, duk abin da ya riga ya gabata a baya ya wuce. Sannan su al'ummar da muke zuwa gurin su, Mustapha, dan a samu a zauna lafiya, ba wai fa suna tunanin abin da ya faru a baya ba ne, a'a, bala'in da suke ciki suna so a tsaye da shi, yaya za a yi su gina rayuwarsu ta gaba. Shi ne abin da suke tunani fa. So wani wanda ba cikin matsalar yake ba sai ya zo yana cewa to yaya za a yi da kaza da ya faru a baya, yaya za a yi da kaza, yaya za a yi da kaza. Kowa ya riga ya sani in dai wannan shine matsayin gwamnati, to sanda duk gwamnati ta riga ta ɗauki matsayi, to dole duk wanda ke ƙarƙashin gwamnati wannan abin ya shafe shi, ko ya yadda ko bai yadda ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu, shine bayan wannan shubhar da wasu ke kawa cewa su waɗannan ai ba gwamnati ba ce. Gwamnati ce ba su kafa ta ba da sunan gwamnati, amma ka je area da kake gani za ka gane cewa a area da suke suma gwamnatoci ne masu zaman kansu ta hanyar gudanar da mutane, ta yadda suke mu'amalantar su. Rikicin aure ma tsakanin mata da maza su suke sasanta, su ake kawo ƙara, ba wani sarkin da ke yankin ba ko wani mai anguwa ko wani dagaci da wani mai sarauta da gwamnati ta naɗa shi, ba wani ba ne. So mu abin da muke faɗa, Mustapha Art, kaga na yi ta tambayan nan, na ce matsalan nan yaushe ta fara? Mustapha Art, matsalan nan fa ta fara tun 2008 ta fara fa. Tun yaushe?
2012 ka ce kuɗi?
2008 wannan matsalar ta fara.
2008. Woo!
2008 wannan matsalar ta fara, ƙarshen watan 3 zuwa farkon watan 4. A wani gari ana cewa garin a wani gari. Ka gani? A wajen shekara 17 yanzu.
Ah, ya jima.
A wani gari a cikin jihar Zamfara ana ce ma garin Ɗan Gulbi, yana ƙarƙashin Maru Local Government. Kuma asalin abin da ya haifar da rigiman nan, akwai wani mutum ana ce masa Alhaji Hassanu. Shi wannan Alhaji Hassanu mai kuɗi ne a garin, mutumin kirki ne a wannan garin Ɗan Gulbi. Ce akwai ɓarayi da dama sata suke zuwa, sai suka zo suka same shi a kasuwa. Dama in sun zo, shi ya san su, yana ɗaukar abin da ya ga dama ya ba su. Ranan nan suka zo ya ba su wani abu, sai ya ba su wani abu, abin da ya ba su sai suka raina, bai musu ba. Sai suka bi shi gida da daddare. Da ya zo zai haura katanga ya gudu, ya kama katanga bai samu ya haura ba, suka harbe shi sai ya mutu. To da wannan matsalar ta faru, su kuma mutanen gari suka kai ƙara wajen 'yan sanda, suka kai ƙara wajen uban ƙasa, ba a yi koma. Don ka fahimci asalin laifin a baya, yana daga cikin lapses ɗin da shugabanninmu suke da shi, in matsala ta faru a ɗaukan mata decision a ƙi. Kaga sanda suka je suka kashe wancan mutumin, da gwamnati ta nemo su duk inda suke ta kashe wanda za ta kashe, da an zauna lafiya. To su kuma mutanen gari da suka bi, suka bi, suka bi, gwamnati ba ta ɗauki mataki ba, to sai aka zo da sunan banga, sai aka zo da wanda yake da alaƙa da laifin da wanda bai da alaƙa da laifin, aka kashe waɗanda za a kashe. Suka sassara su a buhu, suka kwankwase su, suka je suka kai naman wajen hukumomi cewa tunda ku ba ku ɗauki mataki ba, to mu mun ɗauki mataki a madadin wancan da aka kashe. To daga nan ne su kuma waɗanda sun yi satar a baya sun bari, ganin cewa an kashe da wanda ya tuba ya bari da wanda bai ma taɓa satar ba. Daga nan su kuma suka zo wannan garin na Ɗan Gulbi suka yi kan mai uwa da wabi. A ranar suka zo suka kashe wajen mutum 29. Daga nan ne rigimar ta fara, Mustapha. Daga nan rigimar ta fara, ya fara daga garin Ɗan Gulbi, ta shiga wani gari ana ce masa Bindin, ta zo ta shiga Lingyado, ta shigo Gusau Local Government, ta shigo Bawa Ganga, sannan ta shiga Ɗan Jibga, sannan ta shigo mana Kaduna ta yankin Ɗan Sadau, sannan daga Kaduna da ta shigo, ta shiga jihar Niger, ta shiga Katsina, ta shiga Sokoto, ta shiga jihar Kebbi, ta shigo Kogi. Duk kuma daga lokacin da sunan ana yaƙin fitinan nan. Inda daga lokacin da aka fara yaƙin matsalar nan, Mustapha, an gama da ita, dan Allah za mu tashi mu wannan aikin yanzu? To tambayar da muke yi, idan ba a kawo wani solution ba, shin haka za a ci gaba da zama babu solution, a ci gaba da kashe mutane?
Ba ya yi tafi haka.
Kaga bai yiwa. Sannan abin da ba su gane ba, duka ɓangarorin guda biyu an samu ɓanna. Me nake nufi? Yadda Fulanin dajin nan suke zuwa su kashe mutanen da ba su ji ba, ba su gani ba, su ma a cikinsu ana zuwa a kashe mutanen da ba su ji ba, ba su gani ba. Kuma duk wani jami'in tsaro da ke Najeriya, wannan maganar da nake faɗa ya san haka take. Kuma duk ɗan Najeriya da zai ji tsoron Allah ya faɗi gaskiya, Ya san wannan matsalar na faruwa. To ya ya kamata a yi? Su wannan ta'addancin da suke musu fa, dalilin da yasa suka yadda da mu a matsayin malamai, muna faɗa musu gaskiya, mu da su a gaban mu ce wannan ɓannar da kuke, ku ji tsoron Allah ku barta. Ba wani wanda muke fatan ya haɗu da Allah akan wannan ɓannar. To in suna wannan ɓannar, to su kuma sai a ji tsoron Allah a daina kama Fulani, innocent people waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, a kama su a kashe. In an yi haka, ƙasa za ta zauna lafiya. Amma wasu ɓangarori na mutanenmu marasa adalci su halatta cewa duk inda aka ga Bafulatani, da wanda ya sata da wanda bai sata ba, hukuncinsa ɗaya da wanda ya sata. Dan Allah Mustapha, ka faɗa min ya za ƙasa ta zauna lafiya?
Babu, ba hanya.
Ba za ta zauna lafiya ba. Kira na ƙarshe da zan yi shine hukumomi da Allah ya ɗora wa rayukan mutane da dukiyarsu, duk wani wanda Allah ya ara wa dama ta shugabanci ya tashi abin da zai wajen tsayar da wannan abu, sawa'un ta hanyar sulhu ne, ta kowace hanya ne. Wallahi in ba haka ba, duk da ta tafi ba bisa ka'ida ba, Allah sai ya tambaye su gobe alkiyama. Wannan ne shine kiran da zan yi, Mustapha. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ka sa duk inda muke mu zama mabuɗi na alkhairi, mu zama makulli na sharri. Wannan mu shine. Allah ya sa kuma gama da duniya lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Ina ce duniya kun shaida. Wato Sheikh Asadus Sunnah for 3 good hours. Mu ji fa, awa guda guda 3 ya dedicate, ya zauna, ya yi karatu, ya kuma buɗe line yana karɓan tambayoyi a wurin mutanen da yake suna da ja da wannan wato a ƙoƙarin da yake yin a samu a yi sulhu. 3 hours. Wannan in ka ce ma ka yi bacci shi yasa ne ba kai ka kira ba, ya kamata ka tashi baccin na ma kafin a kare wannan shiri, domin ya ji ma yana magana, ya ji ma yana amsa tambayoyi. Allah saka mishi da alkhairi. Kuma wannan situation da ake ciki daga arewa Nigeria, Allah sa a samu sauƙi. In wannan sulhu shine alkhairi, to Allah ya taimaka a yi wannan sulhu. Ya so mu ji alkhairi, domin abin yana ya get too much. Mutum in kana ji yanda ake kashe mutane, ake turo maka hotunansu da wasu videos kana kallo, tsakani da Allah, in kai musulmi ne, kai mutumin kirki ne, ba za ka ji daɗi ba, a ranka zai bata, kuma za ka samu damuwa ƙwarai. Kamar yadda muke fada, kun ji mutane na kira daga Germany, daga ina ne, daga Europe, American, ga duniya gaba da duk da aka ga wannan abin ba bacci. To she ka yi tunani, ka sa kanka cikin situation na, tambaye kanka waɗanda suke cikin wannan wuraren cikin wani irin zama suke. Tambaye kanka fa, in mutum kai wannan tambaya, to ka so ma yi ma kanka adalci, ka kuma so ma yi ma waɗanda suke zancen sulhu kuma adalci. In kana da wani ja ne, kofan Cable FM yana na buɗe, ka zo an baka dama. Karatu ne ya ajiye karatu, ya kawo magana na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, komai ya fito karara. Allah ya saka mishi da alkhairi. Until the next presentation from Cable FM, na ce muku salamu alaikum.